A cikin shirin za ku ji cewa kimanin mutane 20,000 sun rasa matsugunansu sakamakon ambaliya daga kogin yankin Volta na ƙasar Ghana. Kana ƙungiyar kwadago ta ƙasa da ƙasa da haɗin gwiwar ƙaramar hukumar Yambaka ta ƙasar Kamaru sun horar da matasa masu gudun hijira a cikin gida sana'o'in hannu domin dogaro da kansu. Kamar kowane daren ranar Alhamis, yau ma muna tafe da wato rahoto na musamman akan yadda wutar lantarki ta hallaka mutane shida a wata ƙaramar hukuma a jihar Filaton Najeriya, wanda Zainab Babaji ne za ta gabatar. Akwai kuma labaran wasanni da Abdulwahab Muhammad zai kawo mana. To amma yanzu ga Maryam da cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Alhamis, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya faɗawa dabban sojojin ƙasa na ƙasar cewa su zauna cikin shirin kai farmaki a zirin Gaza, duk da cewa jiragen saman yaƙin ƙasar sun ƙaddamar da sabbin hare-hare ta sama akan yankin da ke ƙarƙashin ikon Hamas. Gallant ya gana da sojojin ƙasa na Isra'ila da aka girke akan iyakar Gaza, inda ya faɗa musu cewa su kintsa su kuma kasance cikin shiri, amma bai bayyana lokacin da za a ba da umarnin kai farmakin ba. "Duk wanda ke hangen Gaza daga nesa yanzu zai ganta daga ciki, na yi muku wannan alkawarin," a cewar shi. Isra'ila dai ta jibge dakaru 300,000 kuma fiye da haka akan iyakar ƙasar, biyo bayan harin bazata na tsallaken iyaka da ƙungiyar Hamas ta kai akan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya yi sanadiyar kisan mutane 1,400, yawancin farar hula. Jim kaɗan bayan sanarwar Gallant, Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fitar da wani bidiyo da ya nuna shi da sojojin ƙasar a kusa da kan iyaka, inda ya yi alkawarin samun nasara. An tura injinan gyaran hanyoyi a faɗin yankin iyakar Rafa daga Masar zuwa zirin Gaza don shirin karɓar wasu kayan agajin jan kai da aka jibge a mashigin Sinai na Masar, a cewar wasu majiyoyin tsaro biyu a yau Alhamis. Rafa ita ce mashiga guda ɗaya tak da Isra'ila ba ta iko da ita, amma ta daina aiki tun kwanakin farko na rikicin Gaza, biyo bayan farmakin da Isra'ila ta kai a ɓangaren iyakar Falasɗinu. Amurka da Masar dai suna ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniya da Isra'ila domin samun damar kai agajin jinƙai Gaza. Kuma fadar White House ta faɗa a jiya Laraba cewa Isra'ilar ta amince da ba manyan motocin agaji guda 20 damar wucewa, tare da fatan samun ƙarin motocin a nan gaba. Galiban mazauna Gaza su miliyan 2.3 sun dogara ne ga agajin jin kai kafin sabon rikicin da ya barke a ranar 7 ga watan Oktoba. Manyan motoci kimanin 100 ne ke kai agajin jin kai yankin a kullum, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Motoci fiye da 100 ne ke jira a kusa da mashigar ta ɓangaren Masar a yau Alhamis. Ko da yake ba a sa ran kayan agajin za su shiga yankin kafin gobe Juma'a, a cewar majiyoyin tsaron Masar. A yau Alhamis, ministocin cikin gida na Tarayyar Turai sun yi muhawara akan yadda za a shawo kan tasirin yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas akan kasashensu, a daidai lokacin da ake ƙara fuskantar fargaba bayan wani harin bom da aka kai akan wani wurin ibadar Yahudawa a birnin Berlin da kuma kashe-kashe a Belgium da Faransa da ake zargin masu zafin kishin addinin Islama ne suka aikata. Jami'ai daga ƙasashe 27 na Tarayyar Turai sun bayyana damuwa game da karuwa hare-haren nuna kyamar Yahudawa da koyawa matasa tsatsauran ra'ayi ta yanar gizo da yin amfani da hanyoyin tura sakonnin sirri da miyagu ko masu tsatsauran ra'ayi ke yi, da kuma buƙatar gaggawa ta korar mutanen da ke zaman haɗari ga jama'a a ƙasar. Sai dai kuma kiraye-kirayen a ƙara ɗaukar matakan tsaro a faɗin ƙasashen yankin na haifar da fargaba, yayin da tattaunawar da ake yi ka iya kawo cikas ga 'yancin kai da komo da yin taro a Turai. To, kuna sauraron labaran ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Rundunar sojan Ukraine ta ce Rasha ta kai hare-haren jiragen sama marasa matuki akan wasu yankunan Ukraine huɗu a cikin dare, amma makaman kariyarta na sama sun kakkaɓo tare da lalata galibinsu.
Jiragen sama marasa matuki da makamai masu linzami guda 17 aka harba a kan cibiyoyin more rayuwa, farar hula da kuma wuraren soja a biranen Donetsk, Mykolaiv, Sumy, Dnipro da Zaporizhia, a cewar rundunar sojan a yau Alhamis. Sojojin sun kara da cewa dakarun Ukraine sun harbo jirage marasa matuki guda uku da makami mai linzami guda ɗaya, amma dai ba a samu wani rahoton asarar rai ba. A jiya Laraba, jami'ai a kudancin Ukraine sun ce wani makami mai linzami na Rasha ya taɓa wata unguwa inda ya kashe akalla mutane biyu. Ayarin motocin Faransa na farko ɗauke da sojojin da ke janyewa daga Nijar bayan hamɓarar da gwamnatin Bazoum Mohamed ya isa makwabciyar ƙasar Chadi, a cewar sojojin Faransa a yau Alhamis. Motocin dakarun sun isa N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi, ba tare da wata matsala ba bayan shafa kwanaki 9 akan hanya. Abinda kakakin babban hafsan sojan Faransa, Kanal Pierre Gaudilliere, ya faɗawa kamfanin dillancin labaran AFP kenan. Daga Chadi sojojin za su tashi ta jirgin sama zuwa Faransa. Pierre ya ce an cimma nasarar tafiyar ta ƙasa ne da haɗin gwiwar sojojin Nijar. A makon da ya gabata ne dai Faransa ta fara janye dakaranta daga Nijar bayan hamɓarar da gwamnatin Bazoum Muhammad a watan Yuli, wanda ke da muhimmiyar dangantaka da Faransa a yankin. Lamarin da ya jefa ayyukan Faransa a yankin na kudu da hamadar Sahara a cikin rudani.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, bari mu faro rahotanninmu daga ƙasar Ghana, inda kimanin mutane 20,000 ne ambaliyar ruwa a yankin Volta da ke kudu maso gabashin ƙasar da wasu wurare na yankin Accra da ma jihar gabashin ƙasar suka wato ambaliyar ta kora daga gidajensu. Wannan ambaliya ta faru ne a lokacin da hukumar da ke kula da madatsar ruwan Volta mai samar da wutar lantarki a Ghana ta buɗe wasu hanyoyi domin rage ruwan da ya yawa a madatsar ruwan, wato gudun kada madatsar ruwan ya batse, lamarin da ka iya kai ga babban bala'i da zai iya laƙume rayuka da dama, kamar yadda aka gani a ƙasar Libya a kwanaki da suka gabata. Ga dai wakilinmu Hamza Adam da ƙarin bayani.
Helena Buwaje na ɗaya daga cikin mata masu juna biyu da suka ɗau kwale-kwale daga ƙauyen su mai suna a Chikope da ke yankin Volta zuwa wani ƙauye da ke makotaka da su domin a kula da lafiyarsu. Duk da shafe mintuna 20 cikin kwale-kwalen, Helen tare da kawayen nata ba su cimma burinsu na ganawa da likita ba.
Sakamakon rufe ƙaramin asibiti da suka isa, hakan na da nasaba da buɗe madatsan ruwa ta Akosombo domin rage yawan ruwa a cikinta, abin da ya haifar da ambaliyar ruwa da ya sanadin rufe cibiyar.
Helen na cikin damuwa matuƙa sabida mijin nata ya gudu ya barta da 'ya'ya huɗu, kuma ba ta da kuɗi, ga juna biyu, kuma babu asibitin da za a kula da lafiyarta.
Me kunu nso ayɛ dɛ nsuo no.
Yau kwana 2 kenan bana jin daɗin jikina, kuma tun lokacin da ambaliyan ruwa ta tilasta ficewar mu a gidajenmu. Mijina ya gudu ya bar ni da 'ya'yana huɗu, ba ni da kuɗin da zan kula da su. Kuma ga yanan na iso asibiti domin a kula da lafiyata, asibitin kuma an rufe. Tun da safe ban ci abinci ba a matsayina na mai juna biyu. Kashin gaskiya muna cikin matsala sosai.
Na me ho fa me.
Kimanin mutane 20,000 ne masifar ambaliyar ruwa ta tilasawa barin gidajensu a yankin kudu maso gabashin ƙasar Ghana da wasu masugunai a jihar Accra da ma jihar gabashin ƙasar. Wannan matsala dai ta samo asali ne sakamakon ambaliya da madatsan ruwa ta Akosombo ta haifar, wanda ya sanadin lalata gidaje da gonaki da ke gabar kogin Volta. Ambaliyar ta haifar da kasewan ayyuka masu muhimmanci, inda wasu ma yankunan suka rasa ruwan sha da wutar lantarki. An kuma rufe makarantu tare da cibiyoyin kiwon lafiya da dai sauransu. Mataimakin shugaban ƙasar Ghana, Dr. Mahamudu Bawumia, ya shaida wa al'umman yankin da wannan iftila'in ya rutsa da su yayin da ya gabatar da ziyara a yankin cewa wannan iftila'in ita ce mafi muni da ƙasar ta taba fuskanta tun shekarar 1963.
Biggest flooding disaster we have seen since 1963.
To sai dai kafin ambaliyan, hukumar kula da kogin Volta ta gargaɗi mazauna a yankin da su koma wani wuri na daban, amma kuwa jinkiri wajen sauya matsugunin ya janyo barnata dukiya masu yawan gaske, in ji alkalumma. Abin fargaba a yanzu shine hukumar bincika yanayi ta ƙasa ta yi hasashen cewa an ci gaba da tafka ruwan sama mai ƙarfi fiye da wadda ma aka shaida yanzu a yankunan da wannan al'amarin ya shafa. Domin ganin ba fuskanci wannan matsala ba kuwa, wata cibiyar da ke baiwa gwamnatin Ghana shawara kan sauyin yanayi tare da
samar da abinci,
Center for Climate Change and Food Security, ta buƙaci da gwamnati ta ɗau wasu matakai, kamar yadda wani jami'i a cibiyar, Jafar Dankwabiya, ya mini ƙarin bayani.
Ya cancanci a ce mutanen da ke wannan yanki, gwamnati ya san yadda zai yi ya samu musu wurin da za su koma. Wannan dam da kanshi, tun da mun fara samun ruwan da ya fi damun yawa, to dole ne gwamnati ya yi ƙoƙarin buɗe wannan dam ya iya ya karɓi daidai ruwan da muke samu a yanzu. Sa'annan wannan wuri da kanshi, in muna neman taimako saboda ba mu iyawa mu kula da waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, to dole ne mu declare cewa mun samu abin da ake ce ma state of emergency saboda mu samu taimako.
Sai dai tuni ƙungiyoyin ba da agaji da ma gwamnati suke ba da tallafi ga waɗanda wannan al'amarin ya shafa, ciki har da matakin taimakon manoma da kimanin miliyan 40 na dalan Amurka da gwamnati ta ɗauka. To sai dai ba wannan masifar ambaliya ta madatsar ruwan Akosombo kaɗai ne ke addaban al'umman ƙasar Ghana ba, har da na madatsan ruwa ta Bagre Dam na ƙasar Burkina Faso, wadda ke tilasta ficewar dubban al'umma a yankunan arewa mai nisan ƙasar a duk lokacin da aka buɗe ta. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam. To sai kuma wannan labari daga ƙasar Kamaru, inda wato ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai kula da harkokin kwadago da kuma wata ƙaramin hukuma nan Yambaka a ƙasar Kamaru suka shirya horarwa ga wato matasa wanda suka rasa matsugunansu a cikin gida. Ga dai wakilinmu Muhammadu Rabiu da ƙarin bayani.
Ƙungiyar kwadago ta ƙasa da ƙasa da haɗin gwiwar ƙaramar hukumar Yambaka sun ɗauki matakin horar da wasu daga cikin waɗanda suka rasa matsuguninsu, 'yan gudun hijira da kuma mazauna yankin sana'ar noma. A ƙarshen wannan horon za su iya ɗaukar nauyin kansu. Alfred Nunu mai horarwa ne, yana mai cewa.
Il y aura la formation financière.
Ƙarshen dai wannan wato horo, za mu sanar da su maudu'in da zai taimaka musu wajen yadda za su yi su ƙirƙiro sana'an da za su yi, sa'an nan kuma su sanya za su yi su sarrafa kuɗin da wannan sana'an za su sama musu.
Et de faire l'affaire.
Wannan rukuni na matasa 25 za su shafe watanni 2 inda za a horar da su game da dabarun noma da kiwo. Fiye da haka, za a saƙa musu ra'ayin kasuwanci. Abba Umaru, magajin garin Yambaka.
Nous avons l'intention.
Mu dai manufanmu a karamar hukumar Yambaka shine taimaka ma waɗannan matasa to yadda za su mallaki sana'o'i wanda kuma a gaba zai taimaka musu su ɗauki nauyin kansu, su kuma ja 'yan baya da ba su samu wannan irin taimakon ba.
Waɗannan samfuran suna nufin haɓaka batun kasuwancin kowane mutum, amma kuma har da ƙirƙiran ayyukan yi.
Ina sa rai cewa a ƙarshen wannan horo zan samu wato ilimi da zai taimaka mini wajen gudanar da wannan sana'an ba tare da fargaba ba.
Ta hanyar wannan horo, manufar ita ce shuka iri na kasuwanci da noma ga matasa. Ban makasudin ƙungiyar ta ƙasa da ƙasa shine haɓaka samar da ayyukan yi masu kyau, haɓaka kariyar zamantakewa da ƙarfafa tattaunawa ta zamantakewa a fagen aiki. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
To a gaida Muhammadu Rabiu da wannan rahoto. Kada manta, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma lokaci ne da Zainab Babaji za ta kawo mana rahoto na musamman.
A ƙarshen makon jiya ne al'ummar yankin Kabong a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa suka waye gari da ibtila'in tsinkewar babbar igiyar wutar lantarki a tsakiyar unguwar, lamarin da ya sanadin hallakar rayukan mutane shida, wasu da suka jikkata aka garzaya da su asibiti. Habila Dasha, wani matashi a yankin na Kabong, ya ce wuta ce ta kama a transformer har ta kai ga kisan mutane shida.
Da wutan ya kubce ya je transformer, sai daga transformer sai supply ma duka gidaje.
Ya bi waya kenan.
Yawa, ya bi waya. So ya supply ma gidaje high voltage. So ko switch na fridge.
Hasari ne. In ka je za ka kashe, sai kama ka. So abin da ya faru kenan shine ta kakkama ko katako, domin strength na wutan ya fi ƙarfin busasshen abu ma. So ya kakkama wasu matasa har da yaya da kani, ya kama su har ga rai ya fita.
To yanzu mutane nawa ne ka gani da idon ka cewa sun mutu?
Mutanen da na gani da ido na guda shida, mata uku da maza uku.
Amma akwai wanda suke asibiti?
E, akwai mutane uku da muka bari, amma da mun iso gida ɗaya ya dawo gida, shi ya samu sauƙi.
Shi ma Dauda Jatau, ɗaya daga cikin shugabannin matasan da ke kula da wutar lantarki a yankin na Kabong, ya ce babbar matsalar ita ce yadda kamfanin rarraba wutar lantarki ta Jos, wato JED, ba ta kula da yadda wayoyin lantarkin suke tun daga cikin transformer har saman kan pole.
Muna roƙon Allah kar wani abu ya sake faruwa, amma abin shine gaskiya a wayannan JED din suna da ɗan damuwa. Damuwan shine sukan zo wani lokaci su duba transformer, amma ba su duba maintenance na overhead wutan, shi wannan 11 da ake kiran shi na saman. Because there was a day na zo wurin Yudo na yana da shago nan, sai na ce mishi, kaga wannan wutan yana nan very open, wata rana fa zai zama damuwa. Sai shi ya ce shi ma ya gani, amma yana musu magana wani lokaci suka ga sun wuce kan ba su damu ba. To wani lokaci zan ce laxity ne daga wayannan mutanen, ko da shike mun san to sai zai faru yana faruwa, amma sai ka taimake kanka sannan Allah ya taimake ka. Kin gane ko? So these are the kind of things that ni ina son gwamnati ta ma ita JED fada kai domin su yi su taso su yi to their responsibilities, a samu an gyara, an duba wayan abubuwan. Yan mako tsayin zai zo bakin zai zo da dan sauƙi, ba zai involving life na mutane ba.
Amma da yake kuna kwamiti na wannan wuta, kun taba nuna musu, idan ka ga yadda pole ɗin nan ga sunan igiyoyi barkatai, kun taba nuna musu cewa ya kamata a samu a tsaftace shi saboda irin wannan lokaci?
So nawa muna yi, akai akai muke zuwa. Ko da shike issue da ta ya taba kai mu wurin su saboda maganan wuta, wuta kuɗi na yawa na sa as a community mutane suna complain ba a samun wuta. Wani lokaci aka mana wuta da dare, wuta sai ga wuta ya zo da dare, wani lokaci ya yi ƙarfi ya fi wuta ya fi ƙarfin abun jama'a. So mun musu magana, mun ci musu mun muna son ko da shike akwai masu business, muna son a dinga kawo mana wuta da rana. These are the things that mun je mun discuss su. Amma kuma sai sun fara ce mana cewa su sai da su ba ma wanda suke ba su wai mun ba ma biyan kuɗin wuta inda ya kamata. Wai suna ba ma business premises kamar su Terminus, Tafawa Balewa, suna ba su wuta saboda me? Za su suna remit musu kuɗin wuta inda ya kamata. Mu ba ma ba su, shi za su wani lokaci suna aro wuta daga wani gefe sai su ba mu da daddare. Kin gane ko? To gashi kin gane da idonki, wutan yana nan wani lokaci barkate ne kawai, ba adana su. Most of the thing da ya faru wannan rashin maintenance ne.
Shi ma Malfred Yam, wani mai ruwa da tsakiya yankin, ya ce sau da dama suna kaiwa rahoto kan rashin kula da wayoyin wutar, amma ba a ji su ba, don haka suke roƙo a ƙara musu wani transformer.
In kin duba da wayan ya samu bridging, katako ne ya karye, ya kamata a replacing nashi tun da katako ne. Gaba da kusa da gurin church ma katako ya karye shekaru 2 da suka wuce. Mu yi magana san ƙyale shaka, yanzu kin wuce kin gan katako ne, amma daidai pole nan metal ne, tun 80s aka sa shi. Yanzu ɗin nan muna da gawaki guda shida. To abun da muke buƙata, apart from cewa transformer nan ya dan kwan biyu, yana nima a kara expansion. Tun da yi expansion zuwa nan ta gidan su Bosha, ya kamata a kara wani a tunan kasa so da ya rage ma wannan aiki. Dan wayoyin da dama sun dan juma, in ya zama dole a canja su. Na biyunsa kuma, kara yi a doka abun a yi siyasa da shi ko kuma a yi zakin baki ma mutane ba. A zo a duba abun da za a canja ma mutane a taimako, domin akwai mutane da yawa da suna cikin asibitoci yanzu, da kuma akwai mutane da sun yi asara kayayyaki a cikin shago. Abun da ya kamata da tuntuni an duba shi, yanzu dole ne za su spending kuɗi sosai fiye da na da da mun san ana zama da NEPA ne da akan zo sa dan yi kwana 2 a yi hira da wato community meeting kenan, dan town hall meeting, sai a ji ra'ayin jama'a. Amma tun da ya zama an da shi JED, ba su zuwa, sai dai a zuwa karɓa kuɗi ko.
Kamfanin rarraba wutar lantarki ta JED ita ce ke samar da wuta a jihohin Plateau, Benue, Bauchi da Gombe. Injiniya Hamisu Wakili Jigawa, jami'in da ke kula da sashen injiniyoyi na hukumar mai shalkwata a Jos, ya jajanta wa waɗanda ibtila'in wutar lantarkin ya shafa.
Wannan abu ne wanda yake ya shafi rayuwa. A matsayinmu na 'yan adam, dole ka tausaya ma wanda ya rasa rayuka, wanda ya asara na dukiya da sauransu, dole ka tausaya mishi, dole mu tausaya musu na ga larura ta faru da su.
Injiniya Hamis Wakili Jigawa ya kuma ba da shawarwari kan yadda al'umma za su kare kansu daga fadawa ibtila'in wutar lantarki.
Idan aka kula, wannan hatsari da ya faru a yankin Kabong wani abu ne wanda yake ya shafi wasu rukuni na al'umma, ba gaba ɗaya al'ummar wannan yanki ya shafa ba. Duk da cewa abin ya kasance cikin dare, amma yawa yawanci waɗanda abin ya shafa.